Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Suna cikin hirar ne Murjana ta ce, "Ya ni ji gidan shiru, ko yaya Aimana bata dawo daga aiki ba?" Dariya Sumayya ta yi ta riko hannun Murjana suka fito can baya ƙarƙashin gidan. Sumayya ta turo ƙofa suka shiga. Aimana ce zaune saman kafet ita da yaranta, ta rungumo su duka a jikinta. Murjana kallon Aimana ta yi, ta juya ta kalli Sumayya da ke murmushi. "Murja, yaushe kika zo?" Aimana ta tambaye ta a sanye. "Yanzu na zo," Murja ta bata amsa tana bin ɗakin da kallon mamaki. Ta juya ta kalli Sumayya da har lokacin fuskar ta ke shimfiɗe da murmushi. "Anti Sumi, ban gane ba fa. Me Aimana take yi a nan wajen da ya dace a ce 'yan aikin ku ne a wajen? Ita ma yanzu ai bata da maraba da 'yar aikin." Sumayya ta faɗa tana jan hannun Murjana da ke kallon Aimana wacce ke goge hawaye suka fita. "Sakar min hannu Sumi, ki sake ni. Me abin da na gani ke nufi? Kin riga da kin san komai Murjana. Wani malami na samu mai zafi, in gaya miki ba a cewa komai. Aiki yayi min yadda nake so. Ke ma idan kina son kama mijinki ki zo na raka ki, ki ga yadda ake aiki kamar yankan wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Menene haka wai Sumayya? Kina hauka ne? Ina zaki kai wannan zunubin mai girma haka? Istighfari ai bai bar komai ba Murja. In ka aikata ba daidai ba sai ka tuba ka koma ga Allah. Sumayya, ban so ba, ban so kika koma wa harkar asiri ba wallahi. Duk ƙaryar banza ce da ɗaukar wa kai zunubi. Ki sani Allah baya yafe laifin wani da ka cuta. Anti Sumi, kin cutar da masoya. Allah ba zai bar ki ba. Kuma da ikon Allah sai na tarwatsa komai. Murjana na gama faɗin haka ta yi baya ta koma wajen Aimana. Da har lokacin ta same ta tana hawaye. "Yaya Aimana, bar hawayen nan kin ji? Insha Allah komai zai wuce. Yadda na tarwatsa wancan asirin haka yanzu ma insha Allah sai na tarwatsa komai. Na san ki a da kina da ibada, ki ci gaba kar ki daina kin ji. Tabbas na san ibadar ki ce ta sa kika tsaya irin wannan halin. Kai can yaya Mustapha da bai ɗauki azkar da muhimmanci ba, shi yasa daga an samu abu yake saurin kama shi. Ki ci gaba da yi masa addu'a kin ji yaya Aimana? Ko za ki bi ni mu gudu na maida ki Kano? Ba zan iya ba. Na yi ta yunƙurin yin haka amma sai na ji na kasa barin gidan nan. Zan so a ce zan iya fita daga gidan nan, da tuntuni bana cikin sa wallahi." Miƙewa Murjana ta yi tana gyara zaman jakarta da ke saɓe a kafaɗa. "Gobe zan dawo yaya Aimana, da ikon Allah sai na fidda ki daga wannan gidan." Ɗagowar da Murjana ta yi, ta ga Sumayya na tsaye jikin ƙofa tana kallon su. Sa kai Murjana ta yi, ta raba ta gefenta ta wuce. Tana gab da fita daga gidan ta ji Sumi ta kira sunanta. Juyowa ta yi tana kallon ta. "Za ki fitar da ita ko? To gara ma ki yi wa gidan nan kallon ƙarshe, ke da sake shigo shi har abada." Juyawa Sumi ta yi ta koma ciki. Murjana jikinta ne yayi sanyi tana mamakin Sumi. Sumi na komawa ɗakinta. Malam ta kira ta sanar mata yadda suka yi da Murjana. Sannan ta ce tana so ya ƙara mata aiki sosai akan Mustapha. Ta ga ya fara yi mata musu kwanan nan. "Dole zai miki musu mana, kishiyarki na tsaye akan addu'a, ba mu da wani abu da zai yi tasiri a kanta. Ki ci gaba da riƙon magen nan kawai, ruhinta haɗe yake da ruhin Aimana. Daga ran da kika yi sake magen nan ta bar cikin gidan nan, daga ranar Aimana ba za ta sake kwana a gidan nan ba. Fitar Aimana daga cikin wannan gida kuma daidai yake da tarwatsewar komai da kika yi. Ga tukunya nan mun saka aljani Dundurusu ya aje miki a ƙofar ɗakin ki, ki fito ki ɗauka, ki yi mata ma'ajiya mai kyau kar ta fashe. Idan ta fashe akwai matsala, maganar ƙanwarki kuma yanzun nan zan mantar da ita komai." Sallama suka yi da boka, Sumayya ta fita ta ɗauki tukunyar a hankali ta sa a cikin wani ɗan lungu da ke cikin ɗakinta ta adana. Kamar yadda malam ya faɗa, hakan ce ta faru. Murjana kafin ta ƙarasa hotel ɗin da suka sauka ta manta da wata Aimana, bare kuma alƙawarin komawa da ta yi mata. Yau Aimana ta tashi jikin Aslan babu daɗi gaba ɗaya, hankalinta a tashe yake, musamman ganin yadda take mammiƙewa. Kafin wani lokaci ta suma ya fi sau biyu. A guje Aimana ta fita daga wajen nata. Ta yi sa'ar ganin Almustapha a tsaye a jikin motarsa suna magana da Sumayya, da alama fita zai yi. "Yaya, dan Allah, dan girman Allah a kai Islam Hospital, wallahi ba ta da lafiya. Sumanta uku a safiyar nan. Dan Allah Sumayya ki taimaka min." Aimana ta faɗa tana riƙe kafafun Sumayya. Sumayya kafa ta sa ta take hannun Aimana wanda har sai da hannun yayi ƙara. Aimana ta saki azababban ihun da ya sa Mustapha limshe idanunsa. Ya kifa kansa a saman motarsa, ya haɗe da riƙe ƙirjinsa da hannu ɗaya.
Munafuka, ba za a kai ta asibitin ba, ta mutu mana, wane ne a ciki? Aimana miƙewa ta yi daga tsugunnan da ta yi tana roƙon Sumayya. Hannunta wani irin azabar zafi yake mata, tana fitar da numfashi, ta kalli Sumayya cikin kukan azaba ta ce, Allah ya maida miki mugun nufin ki kanki. Sumayya, insha Allahu ba za ki taɓa gamawa da duniya lafiya ba, ba zan taɓa yafe miki wannan azabar da kike gana min ba. Na sani baki san zafi da raɗin haihuwa ba, tunda baki taɓa yin ta ba. Shi yasa ba za ki taɓa jin tausayin yara ba. Na barki da Allah. Ni kike zagi Aimana, ni kike wa Allah ya isa, ya isa, ya isa haka Sumayya akan Islam Hospital. Mustapha ya faɗa cikin ba da umarni. Ya shiga motarsa ya ja a fusace, ya fice daga gidan da mugun gudu. Ba zan kai ta ba, idan ta mutu ma ni zan yi farin ciki. Sumayya ta sa kai ta koma ciki. Aimana ɗaki ta koma ta kira lambar Maman Hanif tana kuka ta gaya mata halin da Islam ke ciki. Maman Hanif doctor ɗin da ke duba su ta kira a waya, ya zo suka shiga wajen su Aimana tare. Doctor ya kalli Aimana cike da damuwa ya ce, garin yaya aka yi haka abubuwa da dama suka kama ta, ulcer, malaria da typhoid duk sun kama wannan 'yar ƙaramar yarinyar wadda bata haura shekaru 4 ba. Aimana ta share hawayen takaici ta ma kasa cewa komai. Ido kawai ta zuba wa doctor ɗin. Doctor, lalura ce kawai Allah ya saukar mata, a yi dukkan abin da ya dace yanzu. Maman Hanif ta faɗa wa doctor ɗin. Drip doctor ya saka wa Islam ya ce a kula sosai da hannun, bari ya je ya ɗauko allurai da magunguna ya dawo. Maman Hanif ta dafa kafaɗin Aimana da hawayen fuskar ta suka ki tsayawa ta ce, dan Allah ki bar kukan nan Aimana, komai na Allah yana da iyaka. Insha Allah komai zai wuce ku dawo normal, rayuwarku mai daɗi irin ta da koma fiye da haka. Aimana fashewa ta yi da matsanancin kuka tana kallon Maman Hanif. Na gama auren Mustapha, addu'a nake ya sake ni na kama gabana Maman Hanif. Aure ma gaba ɗaya ba zan sake yi ba. Aiki na zan ci gaba da yi, na rungumi yarana, shi kuma ya je su karata da Sumi, ko kashe shi ta yi shine ya jiyo. Ki daina faɗin haka Aimana, babu rabuwa tsakaninki da Mustapha insha Allah. Lamo Aimana ta yi ta zauna kamar wata ƙaramar yarinya, zuciyarta na mata wani irin zafi. A ɓangaren Ammi kuwa faɗi take, Abba kuna waya da Mustapha kuwa? Ammi da ke haɗawa Abba kofi ta tambaye shi, idanunta na kan abin da take haɗawa. Muna waya mana, ko yau ma mun yi, ɗazu ina kasuwa ya kira ni mun gaisa, ya ce abubuwa ne suka yi masa yawa shi yasa bai shigo Kano ba kwana biyu. Kai Ammi ta gyaɗa kawai bata ƙara cewa komai ba, sai can ta numfasa ta ce ina so na je Abuja na ga yaran nan. A wani dalili? Ba za ki je ba, daga nan har Abuja kawai don ki ga yara? Alhaji ka, kinga na gama magana Saudat, ba za ki ba, za a yi hutun ƙarshen shekara, kin san kuma a nan suke hutun kowane shekara. Kamar yau ne fa. Shiru Ammi ta yi bata sake ce masa komai ba, ta ci gaba da abin da take yi. Haka kurum idan ta tuna Aimana sai gaban ta yi wata irin faɗuwa. Hakan yasa take yawaita kiran Aimana a waya suna gaisawa. Duk safiya sai ta kira ta, tana tambayar ta suna lafiya? Takan amsa mata da suna nan kalau. Hakan yasa hankalinta ya kwanta, sai kawai take bin su da addu'a. Sumayya kuwa ci gaba ta yi da jin daɗin ta a gidan Mustapha. Nan da nan ta yi ƙiba ta zama ƙatuwa masha Allah. Mustapha ko albashi ya ɗauka gaba ɗaya yake ɗebo su, ya zo ya juye wa Sumayya su ta yi abin da ranta yake so. Wani dan ƙareren gini ta sa Mustapha ya fara yi a Kano. A can Ɗanbare, gida ne na alfarma wanda ta ci wa burika daga an kammala ginin Kano za ta koma ta ci gaba da zama. Gidanta ya zama gidan mata, ƙawaye take tarawa na makaranta a zo a ci abin da rai ke so, wasu ma har su yi guzuri banza ta faɗi. Gidan ne gaba ɗaya ya hautsi ne da hayaniya, yayin da wasu ke can gefe an kunna kiɗa ana casu, da alama wani shagalin ake yi. Hajiya Hanne ta kalli amarya tana fari da idanu take faɗin, anya kuwa kin gane kwatancen gidan nan da yarinyar ta yi miki? Haba na gane mana. Ina ga wannan kwanar za mu sha, amarya ta faɗa tana nuna wa Hanne da ke tuka motar kwanar da za su yi. Motoci ne birjik a ƙofar gidan da amarya take tunanin shine na ‘yarta Sumayya, kamar yadda Marjana ta yi musu kwatance. Kai tsaye security ya ba su damar wucewa, ganin gogaggu wayayyin mata har wani risina musu yake yi yana ƙara kwasar gaisuwa. Ganin da ya yi musu jibga-jibga da su daga gani naira ta zauna. Amarya sai da gabanta ya faɗi ganin Sumayya cikin mata tana tiƙar rawa. Zuciyarta ta yi wani tsalle kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Saurin ƙarasawa ta yi tana katse kiɗan. Ganin yadda gaba ɗayansu ba san an shigo ba, hankalinsu na kan rawar da suke yi ana ta rungume-rungume. Lina ta kalli amarya tana yamutsa fuska. Ya da haka ne Hajiya, za ki zo ki rage mana jin daɗin mu. Ke mama na ce, Sumayya ta katse Lina da sauri tana ƙarasowa gaban mama, ta riƙo hannunta ta yi mata mazauni akan kujera. Hajiya Hanne wani kallo take bin Lina da shi tana lasar leɓe. Mama na ankare da ita, hakan yasa ta ɓata fuska sosai, ta hau Sumayya da faɗin ta tara mata a gida ana ta rawa, menene haka kamar a ƙauye? Mama, ƙawaye na ne fa na school, murna suke taya ni na cikar wani buri nawa. To su ba mu wuri. Miƙewa suka yi yayin da Hanne ke magana da Lina da idanu don ta lura ita ma 'yar hannu ce. Gidan yayi tsit daga Sumayya sai mama sai kuma Hanne. Na ji gidan yayi shiru, ina kishiyar taki da yaran nata? Na ji an ce ta haifi yara uku ko? Sumayya gyara zama ta yi tana kallon maman nata, ta fara bata labarin abin da ta yi wa Aimana. Da kyau Sumayya, gado ba karambani ba, ko kefa har kin wanke min zuciyata da bakin takaicin da nake ciki na waccan yarinyar Murja. Na ji daɗin wannan labari, amma ina wannan bokan yake? Da kin kai mu mun je mun gan shi kan wasu bukatunmu. Mama, ba fa boka ba ne, malam ne. Dukkan warja ce Sumayya, yaushe zaki raka mu? Mama, sai dai gobe, yau yamma ta yi, kuma kin ga akwai ɗan nisa. Idan muka tafi yanzu ba lallai mu je a yau ba. Yau da goben ai duka ɗaya ne Sumi, Allah ya nuna mana. Hanne kallon amarya ta yi ta ce, nan za ki zauna ne ko tare za mu koma hotel ɗin? Ki koma kawai, ni ina nan, goben da yake fito da wuri sai mu wuce. Saura kuma ki nemi wata, idan kika yi haka ban yafe ba. Dariya Hanne ta yi ta fita bata ce komai ba. Hanne na fita ta hau dube-dube kamar mai neman abu, ji ta yi an rungume ta ta baya. Juyowa ta yi suka yi ido huɗu da Lina da ke wani karairaya tana juya idanu. Hotel za mu yi ko kina da gidan da za mu je? Mu je gidana, mijina baya nan. Yara ma duka sun tafi tare garinsu. Yauwa, na ji daɗin hakan. A motar Hanne suka tafi, dama Lina bata zo da mota ba. Tare suka zo a motar Fina, Finar kuma ta wuce. Mama, wai har yanzu kina tare da matar nan baki koma Katsina ba? Mama, ki bar harkar nan ki yi aure kawai. Aure a wannan lamarin Sumayya, na dai kusa barin harkar nan. Zan tuba ga Allah na koma gaban iyayena na kama kasuwanci. Ni yanzu maza ba sa gabana, ko sha'awa ma ba sa bani. Wai wannan yarinyar mai tsanyin idanu a ina kika samo ta? Wa kenan? Sumayya ta faɗa tana dariya. Amarya kwatanta mata ita ta hauyi. Nan take Sumayya ta gano Lina mama take nufi. Ki bi ta a hankali, na fuskance ta yar maɗigo ce. Mama, Sumayya ta faɗa. Hannunta saman ƙirjinta alamar tashin hankali. Tabbas gaskiya na faɗa miki. Yanzu haka bana ɗebe shakkun suna tare da Hanne, don na ga sun yi magana da idanunsu. Ba su zaci na gansu ba. Gumi ne ya fara zubowa Sumayya tana gogewa da hannunta. Wani iri take ji a zuciyarta. Nan take tsoron Lina ya shige ta, don ita kan matsoraciya ce, musamman akan irin wannan harkar. Tun a daren ta ɗauki aniyar za ta ja baya da Lina tabbas. Amarya a nan gidan ta kwana, washe gari da sassafe suka ɗauki hanyar Enugu. Murjana tsaye take tana kallon Alhaji Jamil da ke zazzaga masifa kamar ba shi ba. Tun iya tsawon zamanta a gidan nan bata taba ganin yana masifa irin haka ba, bata taba zaton yana da zafi ba, sai yau da uwar gidanta ta taɓo shi. Dan Allah abban Jannat ka yi haƙuri, kuskure ne maman Jannat ta riga da ta yi shi, kuma tun farko da laifinka tun da kai ka bata damar yin komai. Ke yarinya shiga hankalinki, kar ki sake shiga maganar mata da miji. Rahila, ki kiyaye ni, babu ruwanki da yarinyar nan. Ke yanzu baki ji kunya ba, yaushe rabanki da zama ki kula da yaranki? Me zaki iya faɗa na halin yaranki? Tunda yarinyar ta shigo gidan nan gaba ɗaya kulawar yaran nan ta dawo kanta, ko yaushe tana hidimar su. Ke kuma kin mai da kai wajen yawon koyarwarki da tara mata da kike masu sarin kaya. To daga yau na soke, kar na sake ganin kafar kowace mata a gidan nan. Idan na kuma gani wallahi sai na yi masifar saba miki. Yana gama faɗin haka ya sa kai ya koma ɓangarensa. Kin yi nasara kin ji, ki ƙara wa abokanki kuɗi. Yau abban Jannat ya yi min abin da bai taɓa yi min ba. Zan yi maganin ki, na fi ki tantiranci. Bambancin mu ɗaya, ni ban taɓa bin maza ba, balle na yi cikin shegen da a garin cire shi na rasa mahaifata. Murjana da sauri ta ɗago kai ta kalli kishiyar tata, nan take kuka ya zo mata na jin abin da ta faɗa. Da gudu ta wuce ɓangaren mijinsu ta fada gado ta fashe da kukan nadama. Ina matar nan ta ji wannan labarin da take binnewa bayan daga yayyinta maza babu wanda ya sani sai Alhaji Jamil kawai da ta faɗawa. Jikin Murjana ne yayi sanyi, ta ji a ranta Alhaji Jamil shine ya gaya wa matarsa maganar. Alhaji Jamil da ya fito daga wanka ya kalli Murjana da ke matsanancin kuka. Tawul ɗin hannunsa ya aje ya zauna kusa da ita, ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, Murjana, me ya faru kuma? Me ya saka ki kukan nan? Zaka ce haka mana tunda ka kwashe sirri na ka gaya wa matarka sirrin da ka san ina matuƙar ɓoye shi. Me na gaya mata? Ni ban taɓa gaya mata komai ba, ki yarda da ni. Yaushe ma na zauna da ita da har zan gaya mata wata magana? Zaka ce ba kai ka gaya mata an cire min mahaifa ba sanadin abortion? Zan iya rantse miki da Allah ba ni na gaya mata ba, amma.
Za mu je ki ji gaskiya daga bakinta. Hannunta ya riko suka je har ɓangaren Maman Jannat. Alhaji Jamil ya kalli Maman Jannat kallon da Murjana ta kasa gano ko na menene. Shin na so ne ko kuma na gargaɗi ne? Ki faɗi tsakaninki da Allah Rahila. Ni na faɗa miki wannan maganar? Dariyar shaƙiyanci Rahila ta yi. Tana kallon cikin idon mijin nasu ta ce, Alhaji, so kake na ƙaryata kaina a gaban yarinya na ce ƙarya na yi? Nan nan ka zo kana faɗa min kawai zaka auri Murja ne saboda hutawa, ai ba haihuwa take yi ba. Mahaifarta ma an cire ta sakamakon cikin shegen da ta yi aka zubar. Har kace na saki raina, Murja zuwa za ta yi ta taya ni rainon ‘'ya'yana, tunda ita ba ta da mahaifar da za ta ɗauki ciki, bare har ta haihu. Kai nawa ne daga ni sai yarana. Ko ka manta ranar ne? Murja kuma rushewa ta yi da kuka ta fice ɓangaren ta, ta koma ta ci gaba da kuka. Alhaji Jamil kasa motsi ya yi daga inda yake zaune yana kallon Rahila da har lokacin dariya take yi kamar wacce ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Rahila, ni kika yi wa shari? Yaushe muka yi haka da ke? San ba mu yi haka da kai ba. Na yi ne don na ɓata maka, kuma ba a wajenka na ji wannan labarin ba, a duniya na jiyo shi. Numfashi Jamil ya sauke sannan ya samu ƙwarin gwiwar barin ɗakin. Ya koma nasa ya gyara jikinsa sannan ya shiga ɓangaren Murjana. Barci take yi da alama tana kukan barci ɓarawo ya awon gaba da ita. Sumbatar ta yayi kana ya sa kai ya fita daga ɗakin zuwa kasuwa. Murjana fushi ta ɗauka sosai da Alhaji. Ranar ko girki bata yi ba kamar yadda ta saba. Takan ba wa driver ya kai masa kasuwa. Alhaji Jamil na ganin lokacin kawo abinci ya wuce ba a kawo ba. Hakan ya sa ya kira ta a waya lokacin fitowarta kenan daga wanka. Tana ganin kiran har ya katse bata ɗauka ba saboda ta shaƙa da yawa da abin da ya mata. Ta gama sawa a zuciyarta idan ya dawo za ta nemi ya sauwaƙe mata ta kama gabanta ta yi nisa da gari can ta yi wani auren inda ba za a san me ta aikata a baya ba. Zuciyarta ce ta ƙara yin rauni, hawaye ya soma zubo mata tana sharewa, nadamar abin da ta aikata a baya ta ci gaba da istighfari da jin tsananin tsanar mahaifiyarta amarya da kuma Salim da kuma ruɗi da kururuwar sheɗan. Yanzu gashi ta gaita ga kogin nadama. Shikenan ita ba ta da rabon ganin ɗanta. Ita da haihuwa sai dai ta ga ana yi. Jannat ce ta shigo tana gudu waya kange a kunnenta. Momi, ga Abba ya ce na kawo miki waya za ku yi magana. Bar nan Jannat, fita, ba na son ganin ki, ba zan karɓi wayar nan ba, ba zan amsa ba. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Abba, momi ta ki karɓar wayar, kuka ma take yi. Jannat ta faɗa tana tsaye daga inda take. Alhaji Jamil katse kiran yayi, ko Jannat bata faɗa masa ba, ya riga da ya ji kukan nata. Hakan yasa ya miƙe ya baro kasuwar zuwa gida. Jannat kasa fita ta yi, jiki a sanyaye ta ƙaraso kusa da Murjana ta tsugunna ta ce, Momi, me aka yi miki kuka? Ki yi haƙuri kin ji momi? Jannat fita, ki fita kafin na saba miki. Jannat yarinya ce 'yar shekara 10, yarinya mai hankali da nutsuwa, komai nata a nutse take yin sa cikin sanyi ta ce, Mom, ba zan iya fita na barki kina kuka ba. Mu ma fa kin hana mu kuka, kina mana dukkan abin da muke so mom. Ta yaya zan fita na barki kina kuka? Murjana ɗagowa ta yi ta kalli yarinyar ta riƙo hannunta ta ci gaba da kukanta. A haka Alhaji Jamil ya shigo ya same su. Ya kalli Jannat ya bata umarnin ta fita. Ai kuwa ta fita tana waigen momin su. Murjana, wai baki daina kukan nan ba har yanzu? Dan Allah ki bar kukan nan haka. Ba zan bari ba. Nace ba zan bari ba. Ka sake ni Jamil, ka sake ni na je na auri wani wanda bai san sirri na ba. Bare ya gaya wa matarsa sirri na. Na yi nadamar auren ka da na yi. Ni kuma ban yi nadama ba. Ba zan kuma taɓa nadamar auren ki da na yi ba a yanzu ko a nan gaba. Kowa da kaddararsa Murja. Ni ban taɓa gaya wa Rahila magana makamancin haka ba. Ke mace ce kin san tuggu da kisa irin taku ta mata. Tabbas ita Rahila ta miki haka ne saboda tana bakin cikin zaman lafiyar da muke yi da ke. Ki ma ɗauka na faɗa mata, na yarda na faɗa mata, duk da na san ban faɗa ba, amma na karɓi laifin in dai zuciyarki za ta yi fari ki yi haƙuri. Ba na son ɓacin ranki sarauniyata, don Allah ki ɗan murmusa kin ji. Murjana ɓoye fuskar da ta yi a ƙirjin Alhaji Jamil tana murmushi kamar yadda ya umarce ta. Ko ke fa masoyiya, idan irin haka ta faru tsakaninki da maman Jannat, ki nuna mata baki ji haushi ba, ki kuma daina yin kuka a gabanta za ta raina ki. Kai kurin Murjana ta ɗaga bata ce masa komai ba. Kasuwar da bai koma ba kenan ya zauna faranta ran matarsa, daga nan suka lula duniyar soyayya. A can gidan Abbas kuwa kuka take yi ƙasa-ƙasa yayin da Abbas ke rungume da Usaina yana jijjiga ta don ita ma kukan take tsanyarawa. Hassan ne kwance cikin net ɗinsa yana wasa, kallo ɗaya ya yi wa Rumana da ke kuka ya ɗauke kansa, duk da kuwa har cikin zuciyarsa yake jin kukan. Da ƙyar ya samu Usaina ta daina kukan, ta yi barci, net ɗinta ya buɗe ya saka ta tare da yi mata addu'ar kwanciya bacci. Sake kallon Rumana ya yi da ta ƙaro sautin kukan nata ya matso kusa da ita. Yi shiru mana, to na ji za A zubar da cikin nan, amma ni ma za ki bani dama na ƙara aure, na auro mai sona wacce ba za ta gaji ba wajen haifa min 'ya'ya. Ni ma ai ba gajiyawa na yi ba, kawai ina tausayin yaran nan ne, duka duka watan su 6 fa, kuma a ce ina ɗauke da wani cikin har wata 3, ai da tausayi, yaya za a yi da su? Amma ca nake a gaban ki doctor ya ce ba mu da damuwa, in dai za a ba su kulawa kuma za a bi dokoki a kiyaye su, za su kasance cikin ƙoshin lafiya. Amma Hayati, duka nono na shekara 1 fa za su sha kenan. To me a ciki? Allah kawai ya raya su, ni dai wallahi ba zan yarda ba, ya zama dole a zubar da cikin nan, ko kana so ko baka so, ni sai na barar da shi. Mikewa Abbas ya fita daga ɗakin ransa a ɓace. Wayar Ammi ya kira bayan sun gaisa, ya ɗan yi shiru kamar ba zai ce komai ba, har sai da ya ji Ammi na faɗan, "Hello Abbas, kana kan layi?" "Ina nan Ammi, dama wata 'yar matsala ce ta taso, Rumana ce ba ta da lafiya. Jiya mun je asibiti, likita ya tabbatar mana tana ɗauke da ciki na wata 3. Tun safe yau take kuka wai sai an zubar da cikin. Na lallashe ta ta ki ganewa, yanzu ta ce ko ban yarda ba, wai wallahi ita sai ta zubar da shi. Ammi, ina son haihuwa, ni kaɗai iyayena suka haifa. Zan yi farin ciki idan na gani ma na tara iyali da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Rumar ce za ta aikata wannan babban zunubin? Ina fatan kana gidan." Bata jira amsarsa ba ta ci gaba da maganarta. "Idan kana ciki ka zauna, ko nan da can kar ka motsa, ka saka mata idanu sosai, ni kuma ka bani awanni 3 zan shigo Abuja. Bari na sa Ahmad ya sai min tiket. Allah ya sa akwai jirgin da zai taso yanzu. Zan taho insha Allah." "Insha Allahu Ammi, amma kar ki faɗa wa anti, kin san yanzu idan ta ji labari hankalinta zai tashi ta ɗaga wa kowa hankali." Ammi dariya ta yi ta ce, "Hassana kenan, kai ma ka san wannan halin nata ko? Ba zan gaya mata ba. Kai ma ka yi shiru da maganar dan Allah, ko hajiyarka ba na so ka faɗawa." "Insha Allahu Ammi, ba zan faɗa wa kowa ba, sai kin zo, Allah ya kawo ki lafiya." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya